Yau Talata 3 ga watan Oktoba. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Baba Makeri da kanin labarai.
Ta Ibrahim, birnin Kharkiv da ke gabashin Ukraine zai gina makaranta ta ƙarƙashin ƙasa da za ta zama ta farko a ƙasar domin kare yaran makaranta daga hare-haren bama-bamai. A jiya Litinin, babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Libya ya yi kira ga samar da tsarin haɗin kai da zai kai ga sake gina birnin Darna da ya fuskanci mummunan ambaliya a watan da ya gabata. Kana sa'o'i kalilan bayan bikin cika shekaru 74 da ƙasar Jamhuriyar China ta yi a ranar 1 ga watan Oktoba, Babban Bankin Duniya ya rage hasashensa a kan bunƙasar tattalin arzikin ƙasar a shekara mai zuwa.
To, kanin labaran kenan. A babin rahotanni za a ji cewa shugaban majalisar sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, ya aika da saƙon taya murnar zagayowar ranar samun 'yancin kai ma shugaba Tinubu na Najeriya, kamar yadda a jiya ma ya aika ma shugaban Gine wanda suke ɗasawa da shi. To, ko me hakan ke nufi?
Ana iya samun targaɗa tsakanin mai iko da mai iko, amma dai diplomasiya tsakanin ƙasa lalle dole ta ci gaba.
To, bayan hatsarin kwale-kwale na baya-bayan nan a jihar Kebbi wanda ya yi sanadin salwantar rayuka sama da 30, kowane irin ɗauki ake kaiwa yanzu?
A gano ina sauran jama'a suke, a hito da su domin a samu a je a yi musu jana'ida ta addinin Musulunci.
To, kamar kowace safiyar ranar Talata, yau ma za a ji shirin Tsaka Mai Wuya wanda Aliyu Mustapha Sokoto ke gabatarwa, inda yau shirin zai ci gaba da taɓo rigimar kujerar gwamnan jihar Kano biyo bayan yanke hukuncin da kotun shari'ar ƙarƙin zaɓe ta yi cewa Gawuna ne gwamna, amma Abba na iya ɗaukaka ƙara. Kafin nan, ga kashi na farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga kashin farko na labaran duniya. Birnin Kharkiv da ke gabashin Ukraine zai gina makarantar ƙarƙashin ƙasa da za ta zama ta farko a ƙasar domin kare yaran makaranta daga hare-haren bama-bamai da makamai masu linzami da Rasha ke kaiwa babu kakkautawa, in ji magajin garin birnin. Wannan kariya za ta ba dubban yara na birnin Kharkiv damar ci gaba da karatu a cikin aji ko da a lokacin da ake fuskantar barazana na makamai masu linzami. Magajin garin Ihor Terekhov ya rubuta a saƙon manhaja na Telegram. Yayin da makarantu da dama a yankunan da ake gwabza yaƙi suka koma koyarwa ta yanar gizo a latilas lokacin yaƙin, birnin Kharkiv ya shirya wasu azuzuwa a wurare daban-daban a faɗin birnin kafin fara shekarar karatu ranar 1 ga watan Satumba, inda aka samarwa da sama da yara 1,000 inda za su yi karatu. Kharkiv, babban birnin Ukraine na biyu, yana da yawan al'umma da suka kai miliyan 1.400 kafin mamayar da Rasha ta kai wa Ukraine a watan Fabrairun shekarar 2022. A jiya Litinin, babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Libya da ta tare ta dare wato gida biyu kenan, ya yi kira ga samar da tsarin haɗin kai da zai kai ga sake gina birnin da ke gabar teku da ya fuskanci mummunan ambaliya a watan da ya gabata. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya na musamman a Libya, Abdullahi Bathily, ya faɗa a wata sanarwa ana buƙatar irin wannan tsarin yayin tattaunawar bai ɗaya da shirye-shiryen gogayya tsakanin shugabannin Libya da hukumomi akan sake gina birnin Darna da ke gabar teku da wasu wurare da ambaliya ta shafa. Ruwan sama kamar da bakin kwarya da ambaliya sakamakon mahaukaciyar guguwar Daniel a tekun Mediterranean ta afkawa Libya a watan jiya. Ambaliyar ta yi sanadin batsewar wasu madatsun ruwa guda biyu a wajen Darna ranar 11 ga watan Satumba, lamarin da ya haddasa tarin ruwa mai yawa da ya share gidajen mutane zuwa cikin teku, kana ya lalata kashi 1 cikin 3 na ginin gidaje da wasu gine-ginen abubuwan more rayuwa, a cewar ofishin shirya ayyukan jin kan Majalisar Ɗinkin Duniya. Jami'an gwamnati da hukumomi sun ba da kiyasin mutanen da suka mutu daga 4,000 zuwa 11,000. Gawarwaki mutane da dama da bala'in ya kashe sun makale ko a cikin buraguzai ko kuma a cikin tekun Mediterranean, a cewar ƙungiyoyin masu neman gawarwakin.
To, an jima kaɗan Baba Makeri zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu kawo muku rahotonmu na farko. Yayin da ƙungiyar ECOWAS da gwamnatin mulkin sojin Nijar ke ci gaba da hararar juna, shugaban majalisar mulki ta sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar ɗin, Abdulrahman Tchiani, wanda jiya ya taya shugaban Gine mai ɗasawa da shi murnar ranar 'yancin kai, wasu bayanan da aka samu a jiya ɗin sun nuna cewa kafin nan sai da ya miƙa irin wannan takardar taya murnar ga shugaban Najeriya kuma madugun ECOWAS, Bola Ahmad Tinubu, al'amarin da masu fashin baki ke ganin mataki ne mai fa'ida a diflomasiyance. Daga birnin Yamai ga Sulaiman Barma da rahoton.
Wasikar wacce tun a ranar 29 ga watan Satumba shugaban majalisar soja ta CNSP Janar Abdulrahman Tchiani ya saka wa hannu ta shigo hannunmu manema labarai a yammacin wannan Litinin 2 ga watan Oktoba. Jagoran sojojin juyin mulkin na mai cewa, "Ina farin cikin isar da saƙon taya murnar zagayowar wannan rana ta 1 ga watan Oktoba zuwa gare ka da gwamnatinka da al'ummar Najeriya. Zan kuma yi amfani da wannan dama da sunana da na majalisar CNSP da gwamnati don jaddada aniyar mu ta ba da haɗin kai a dukkan yunkurin ƙarfafa hulɗa da ci gaban dangantaka da ɗan uwantakar da ke tsakanin ƙasashen nan namu biyu a al'ummominmu." Janar Abdulrahman Tchiani a wannan wasiƙa ya bayyana fatan ganin gwamnatocin ƙasashen biyu, wato Najeriya da Nijar, masu makoma guda, za su samar da hanyoyin shayo kan kowane irin saɓanin da ya taso a tsakanin su domin tabbatar da ci gaban zaman lafiya a tsakanin ƙasashen nan namu ya da kanwa masu al'ummomi 'yan uwan juna. Dangantaka ta yi tsami a tsakanin hukumomin Najeriya da Nijar sakamakon juyin mulkin da soja suka yi wa shugaba Muhammad Bazoum a ƙarshen watan Yulin da ya gabata. A yayin da majalisar CNSP ke cewa bakin alkalami ya bushe, shugaban rikon sai da yawo Bola Ahmed Tinubu da takwarorinsa na ƙasashen ƙungiyar sun ce ba za ta saku ba, dole ne a mayar da hamɓararren shugaban ƙasa kan kujerarsa. Mafari kenan aka yi ta kai ruwa rana. To a yanzu da aka yi haka, masana sha'anin diflomasiya irin su Mustapha Abdullahi na kallon wannan yunkuri na hukumomin Nijar a matsayin wanda ka iya buɗe hanyar zama kan teburin sulhu.
Ta san ita diplomasiya dama ana iya samun ba a gane ma juna ba, amma dai in har aka ci gaba ana ma'amala, lalle lalle za a ciwo kan wannan abin. To da mu da Najeriya, ka sani iyaka da muke ta daga Difa zuwa Doso, don kan ce Magaya, su kuma daga Borno zuwa birnin Kebbi, kuma da nan kadiba ko ina iyaka dangi ne, al'adodinmu guda ne, a harshen mu guda ne. Ana iya samun targaɗa tsakanin mai iko da mai iko, amma dai diplomasiya tsakanin ƙasa lalle dole ta ci gaba.
Wata wasikar ta murnar ta daban da shugaban majalisar CNSP ya rubuta ita ce wacce ya aike wa jagoran sojojin juyin mulkin ƙasar Gina Conakry, Kanal Mamadi Doumbouya, a albarkacin bikin ranar samun 'yancin kai karo na 65 da gudanar a wannan Litinin 2 ga watan Oktoba. Janar Tchiani ya jinjina wa hukumomin Gine saboda goyon bayan da suka baiwa Nijar a washe garin barkewar rikicin siyasar da ya biyo bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli. Har ma wasu rahotanni na cewa Nijar ta halarci bikin faretin na ƙasar Gine ta hanyar wata tawagar jami'an ƙasar da aka aika takanas. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To, a gaida Suleiman. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Ga Baba Makeri da kashi na biyu na labaran duniya.
Sa'o'i kalilan bayan bikin cika shekaru 74 da samun kan ƙasar Jamhuriyar China, wato wadda ta yi a ranar 1 ga watan Oktoba, tare da wasannin wuta da kuma baje furanni, Babban Bankin Duniya ya rage hasashensa a kan bunƙasa tattalin arzikin ƙasa a shekara mai zuwa. Bankin Duniya ya faɗa a wani hasashensa na rabin shekara a yankin da ya fitar a ranar Lahadi cewa yana sa ran bunƙasar tattalin arzikin ƙasar ba zai haura kashi 4.4 cikin 100 a shekarar 2024 ba, adadin da ya yi ƙasa da hasashen watan Afrilu da ake sa ran ganin bunƙasar kashi 4.8. Bankin ya ce raunin da ake samu a wurin ci gaba na wato sashen kadarorin ƙasar ya sauya hasashen baki ɗaya. Bankin ya yi kashedi cewa tattalin arzikin ƙasashe masu tasowa a gabashin Asiya, ciki har da China, Suna shirin fuskantar bunƙasa mafi kankanci tun shekaran 1960, baicin gagarumin matsalar annobar COVID-19 da matsalolin kuɗi na yankin Asiya a shekarun 1990 da kuma ƙalubalen mai da duniya ta fuskanta a shekarun 1970. Bankin ya rage hasashensa na shekarar 2024 na ci gaban darajar adadin abin da ƙasa ke samarwa lokaci guda na ƙasashe masu tasowa a gabashin Asiya da tekun Pacific, wanda ya ba da wanda ya ba wato ya hada da ƙasar China, zuwa kashi 4.5 cikin 100, adadin da ya ragu daga kashi 5 da ake sa rai a bana. A jiya Litinin shugaban ƙasar Masar Abdul Fattah al-Sisi ya tabbatar da aniyarsa ta sake neman takara a karo na uku a zaɓen watan Disamba, yayin da jam'iyyun adawan ƙasar ke kokawa cewa mutane da ke nuna goyon baya ga sauran 'yan takara suna fuskantar matsala. "Kamar yadda na amsa kiran al'ummar Misra a baya, a yau ma ina sake amsa kiran su," in ji al-Sisi yana faɗa a wani jawabinsa na rufe taron wuni 3 da aka gudanar a kan tallatar da manufofin gwamnatinsa a wani sabon babban birni da aka gina a wajen birnin Alkahira. Ana sa ran al-Sisi, tsohon babban hafsan sojan ƙasar wanda yake mulkin ƙasar tun shekarar 2014, zai sake shiga takara kuma ya samu sabon wa'adi na uku bayan ya yi wa kundin mulkin ƙasar gyaran fuska shekaru 4 da suka gabata domin ba shi damar ci gaba da mulkin ƙasar har shekarar 2030. A cikin 'yan makonnin nan magoya bayansa sun kaddamar da gangami akan manyan alluna da sakonnin jama'a, suna kira da ya tsaya takara a zaɓen ranar 10 zuwa 12 ga watan Disamba.
Baba Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma sai rahotonmu na biyu wanda zai sake kai mu Najeriya, inda za a ji halin da ake ciki bayan hatsarin kwale-kwale na baya-bayan nan a jihar Kebbi wanda ya yi sanadin mutuwar mutane sama da 30. Muhammad Nasir, gare ka.
Kwale-kwalen ya ɗauko mutane ne da aka kiyasta yawansu ya wuce mutum 50. Sun fito ne daga jihar Niger zuwa cin kasuwa a garin Yawuri na jihar Kebbi. Waɗanda suka ga yadda lamarin ya auku sun ce iska ne mai tsananin ƙarfi ya taso, sai taguwar ruwa ta ja kwale-kwalen, daga nan sai ya nutse da mutanen. Alhaji Sani Yawuri, a gaban idon sa lamarin ya faru.
Gaskiya jirgi ya nuce kuma gabana ya nuce, gabana ina nan ina kallon yadda aka yi ya nuce.
Ya kai ya nuce?
Yana cikin tafiya shi kawai taguwa iska ne ya yawa. Yana cikin tafiya kawai ko ya buga ɗaya ya buga biyu kawai sai jirgin nuce. Daga nan mutane suka kama tuma, suka kama tuma, ina kallon suna tuma, ina kallon suna tuma, ina kallo, ina kallo, guda guda suna nucewa, guda guda suna nucewa saboda iska ya yawa.
To wani irin yanayi ake ciki yanzu bayan nucewar jirgin?
Yanzu ga sana ana ta an ɗauko masu duba suna tsama, masu kugiya, masu nuta, suna nuta cikin, suna lalabawa, suna lalabawa da jiragen su.
Shugaban karamar hukumar mulkin Yawuri ta jihar Kebbi, Bala Muhammad Yawuri, ya ce kwale-kwalen ya ɗauko mutane da kayan abinci kafin lamarin ya faru.
An dai kawo ɗauki wanda yake an samu mutane za su kai mutum 10. Fiye da mutum 30 da wani abu suna nan cikin ruwa har yanzu ga da nake magana da kai. Jirage suna can, mun sa mun sai kayayyaki na nuta da yaggwage da jirage saman ruwa domin a tono inda wannan jirgin yake, sannan kuma a tsamo a ga waɗannan mutanen da suka nutse a cikin wannan ruwa da sun yi ƙasa, sun yi ƙasa, suna nan cikin ruwa sun yi ƙasa. Saboda haka lalaben su annan ake yi cewa mu gano dai ina jirgin yake cikin ruwa da ya nutse, a gano inda yake, sannan a gano ina sauran jama'a suke, a hito da su domin a samu a je a yi musu jana'ida ta addinin Musulunci wadda a tattanada.
Irin haka ya faru a jihar Sokoto wadda ke makwabtaka da jihar Kebbi a wannan mako, inda kwale-kwale ɗauke da 'yan mata 11 ya nutse cikin ruwa a yankin karamar hukumar mulki ta Yabo, inda 'yan mata shida suka rasa rayukansu, kamar yadda ɗan majalisar jiha mai wakiltar yankin Abubakar Shehu Shamaki Yabo ya tabbatar.
An samu haɗarin kwale-kwale a ɗan ta cikin gundumar Turankawa, inda wannan kwale-kwale ya ɗauki mutum 11. Daga cikinsu akwai 'yan mata shidda waɗanda suka rasa rayukansu, a inda aka samu ceto mutum biyar. Kuma ina kira da dukkan hukumomin da abin ya shafa Da suka yi ɗauki da taimako ga iyalan waɗanda wannan haɗari ya rutsa da su.
Haɗuran kwale-kwale dai sun jima suna laƙume rayukan jama'a duk da kalaman da mahukunta ke yi na ɗaukan matakan kariya daga matsalolin. Irin haka ya faru a shekara ta 2021 a garin Wara mai makwabtaka da garin Yawuri, duka a jihar Kebbi, inda mutane fiye da 100 suka rasa rayukansu, baya ga wasu haɗuran kwale-kwale makamantansa da suka yi ta faruwa a wasu sassa na Najeriya. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Kebbi a Najeriya.
To a gaida Muhammad Nasir, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. Daga ranar Talata da ta wuce, lokacin da muka fara kawo muku muhawara kan shari'ar gwamna ta jihar Kano, an samu wasu shari'o'i na gwamna jihohin arewa maso yammacin Najeriya guda biyu da suka faru a zuwa wannan lokaci ne yau ɗin nan, wato a jihohin Kaduna da kuma Sokoto. Hukuncin da kotunan shari'a zaɓe suka gabatar a jihohin Kano da Sokoto ba sa da wata tababa ko kuma shakka kan yadda suka gabatar. Kamar yadda aka sani, a shari'a da aka gudanar a jihar Kano, ita wannan kotun zaɓe din ta tabbatar da cewa ba ɗan takarar jam'iyyar NNPP, wato Abba Kabir Yusuf, ne ya cinye zaɓen da aka yi na gwamna ba a watan Maris da ya gabata. Ta ce Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC shine ya lashe wannan zaɓe din. Haka zalika, ita ma shari'a da aka yi kan zaɓen gwamna a jihar Sokoto ba ta da wata tababa da wata tangarɗa dangane da ita, domin kotun ta fito kai tsaye karara ta ce Amir Aliyu na jam'iyyar APC shine ya lashe wannan zaɓen na gwamna, wato ya nasara akan Malam Sa'idu Umar Doma na jam'iyyar PDP kenan. To amma shari'a Kaduna kam akwai rudani a cikinta, domin biyu daga cikin alkalai din sun ce Uba Sani na jam'iyyar APC ba shine ya ci zaɓen ba. Wanda suka ce ya ci zaɓen shine Isa Muhammad Ashiru na jam'iyyar PDP. To da shi Ashiru din da shi Uba Sanin, dukkan ɓangarorinsu sun ce za su daga wannan shari'a din zuwa kotuna na gaba. To a dukkan waɗannan shari'o'i din, da Kanan da Sokoto da Kaduna din, dukkan 'yan takara din waɗanda ba su samu nasara ba sun ɗauki alkawarin cewa za a ci gaba da bin hakkinsu har zuwa kololuwa, wato har zuwa kotun koli ta ƙasa din. To mu dai za mu ci gaba da duban abubuwan da ke faruwa, kuma in abin ya kama za mu bi jihohin nan ɗaya bayan ɗaya mu kawo muku muhawara kan zaɓen nasu ko kuma kan rikicin zaɓen nasu. A yau kan za mu kawo muku kashi na biyu ne na muhawara da wakilinmu na Kano, Mahmud Ibrahim Kwari, shirya mana ne tsakanin Hashimu Suleiman Dugura, wato shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano din, da kuma Honorable Muntari Ishaq Yakasai, jigon jam'iyyar APC kuma tsohon kwamishina a ƙarƙashin gwamnatin Ganduje. To amma kafin su tsunduma cikin muhawarar tasu, bari mu ji wasu ra'ayoyi na wasu Kanawa kan wannan al'amari.
Sunana Jara Salu. Gaskiya wannan hukunci da aka yi, gaskiya ni dai ban ji daɗin sa. To ni abin da nake fata a matakan na gaba na kotu da su tsaya su duba, su tsaya dai su duba sosai da sosai. A yi adalci a wannan shari'a.
To a gaishe ku, to za mu buɗe wannan muhawara ta yau din ne da kalaman da shi Muntari Ishaq Yakasai, inda yake gabatar da abubuwa uku da suka jingina a kansu a cikin shari'ar tasu, inda suke kalubalantar nasarar jam'iyyar NNPP.
Ƙararrakin nan da muka shigar, abubuwa guda uku muka shigar muka yi kuka a kai. Na farko dai, rashin cancantar ma shi kansa, wato ɗan takarar jam'iyyar NNPP Abba Kabiru Yusuf ya zama ɗan takara, domin an baka bi ka'ida ba ta tsarin mulkin ƙasa na ka zama ɗan takara, wannan yana da dama hukumar zaɓe, ita kotu tana da dama in ta tabbatar da haka ta soke zaɓenka, ta karɓe, ta ba wanda take ganin shine ya zo na biyu. Haka kuma ɗaya daga cikin wannan ɗaya kenan. Na biyu kuma, mun kalubalanci yawan wayannan ƙuri'u da suka samu. Wayannan ƙuri'un da suka samu suke maganan miliyan 1 da wani abu, mun kalubalanta don mun gano akwai ƙuri'un bogi. Don haka muka zo muka nemi kotu ta ba mu dama mu je hukumar zaɓe a ɗauko akwati by akwati, ƙaramar hukuma by ƙaramar hukuma, a tantance, a gano adadin ƙuri'un nan, a tabbatar da abin da yake akwai haka ne kukan da muka yi ko ba haka ba ne. Kuma an fara aikin nan tare da jami'an tsaro da wakilan su jam'iyyar NNPP aka fara, sai da aka ci rabin ko kuma sama da rabin ma ƙananan hukuma, don an yi ƙaramar hukuma 25 da wakilansa ake zuwa a tantance wayannan abubuwa, aka gano wayannan abubuwa. Kuma wayannan ƙuri'u sai da muka je bayan an zaro su, an zakulo su, sai da muka tabbatar hukumar zaɓe ta tabbatar da su, abin da bature yake cewa true certified copy, wanda kowanne sai da suka buga masa stamp suka sa hannu. Wayannan ƙuri'un su muka ɗauko muka kawo kotu. Sannan muka kawo abin da ake cewa BVAS machine.
Aka kawo shi kotu, aka zo aka tantance, sannan muka gabatar da shaida.
Wai wannan ban katse ka ba, Alhaji Mutari Yakasai. Hashimu Dugura, duk wannan abubuwan da aka yi haka.